Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya. Shiri da ke zo muku daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, mai yaɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, kan titin Hauren Wanki. Sunana Labaran Isa Sharaɗa, wanda zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci. A tare da ni mun yi babban kamu, inda muka gayyato shugaban da ke kula da al'amuran suka shafi ba da gidajen haya a jihar Kano, ƙungiya wato aka sani ta ƙungiyar Kafada, wadda ke kula da al'amura na da suka shafi ba da haya. To dai an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Za mu so a sallama da masu sauraro.
Jama'a masu kallon mu, salamu alaikum rahmatullah.
To bayan haka za a so a ji suna da irin matsayin da ake da shi, duba da an ce ga wuri ga waina, ga fili ga doki.
Gaskiya ne. To, mai magana suna na Alhaji Isa Jibrin Isa Kaci Ƙasa. Ni ne shugaban ƙungiyar masu hada-hada sai da gidaje da fulotai da ba da haya ta faɗin jihar Kano, wacce ake kira da Kafada. Ai.
To a Alhaji Isa Kaci Ƙasa.
Na'am.
Jama'a da dama sukan ɗan yi haka, wasu su faranta rai masu harkar gidaje, masu filaye, wasu kuma su samu damuwa masu karɓar haya, masu sai da fili. Ana ta ƙoƙarin ka ji an ta faɗi maganganu da ba su kamata ba. Shin da yawun ku ake irin wannan ne, ko ku a'a wasu da suke ƙoƙarin dai su ga sun yi abin da bai kamata ba?
To, ka san a harka ta rayuwa yanzu lokaci ne na faɗar albarkacin baki, kuma a matsayin mutum na ɗan ƙasa mai cikakken 'yanci, ƙasa ta ba shi damar ya faɗi abin da yake na ra'ayinsa. To amma samun gidajen rediyo da talabijin irin naku su ne suke zama, me zan ce ne wani abubuwa da in ma mutum ya zo ya faɗi albarkacin bakin nasa, to samun irin gidajen TV ko rediyo irin waɗannan, mu kuma a matsayinmu wanda muke stakeholders, masu ruwa da tsaki akan harkokin, to mu ne za mu zo mu warware abubuwan da in ma mutum ya faɗa waɗanda suke na ba daidai ba. Mu da yake muna da ruwa da tsaki kuma a cikin harkar muke ko kuma a cikin kasuwancin muke, to mu ne muke da haƙƙin mu zo mu faɗa kuma da yawun jama'a waɗanda suke gudanar da wannan sana'o'in a faɗin jihar Kano gabaki ɗaya da 44 local government. Kamar yadda ka sani, wannan ƙungiyar tamu an samar da ita sama da shekara 24 da ta wuce, kuma ni ɗin nan ina jin ni ne shugabanta na biyar. Duba da cakwakiya da ake ta samu, mutum ya zo ya sai fili babu, wani daga Saudiya ya zo ya sai gida ko daga wani gari, ran da ya dawo zai zo ya shiga babu. Yau ka je ka karɓi haya, ka je ka koma an ce mai gidan bai bayar ba, ko kuma ka tara an saka wasu. To sai muka ce wannan ƙungiyar bari a zo a ƙirƙire ta domin ta kawo daidaito, wato ta zama tana tsakiya tsakanin mai siya da mai siyarwa. Muna da reshika kamar da ka sani a faɗin local government 44 da suke wannan jiha, kuma kamar yadda ka san 'yan siyasa suna da structure, haka muke da ita. Duk wani loko da saƙo, duk wata mazaɓa da ka sani, babu wanda zai ce ba shi da gida. Gidan nan dai ko gadarsa kai, ƙila mahaifinka a gurin dillali isiya, bari maka da Hausa. Ka san mu ba ma cewa dillali yanzu, sai dai agent. Ni agent ne. Yau kana son gida baka san yadda za ka yi ba, Malam Garba yana da gida zai siyar, to kai da zaka siya guri na zaka zo, ni kuma ni na san wancan zai siyar, sai in haɗa ku. To kaga na zama agent. To magana ta gaskiya, a ƙungiyar nan ta daɗe tana gudanar da ayyukanta a faɗin jihar Kano, kuma babu wata ƙungiya a faɗin jihar Kano da zaka ce tana gudanar da harkar ta wacce take recognized a gurin gwamnati irin wannan tamu. A matsayinmu na masu ruwa da tsaki, duk wani abu da ya taso da ya shafi harkar ƙasa da safayo ana neman mu. Duk wani abu da yake na matsala, especially ita ɓangaren namu, ɓangaren hayan ma da kake magana, shi yafi ba mu matsala fiye da komai. Saboda gida ne yau ko kai ka siya ka gama ritaya ka a matsayinka na ɗan jarida, gurina za ka zo ka siya, to kuma in ka siya ni za ka ba, ni kuma ni zan nemo mai shiga haya. Mai shiga hayan nan wani in mara kirki ne, kan famfo ya lalace, kaga bai fiye kashe 2,000 ba. To mai gida za a kirawo, saboda me? Yana jin ba daɗi in ya zo ɗaukan kuɗi ya biya shi. Shi kuma ya kasa manta cewar mai bi ritaya ne, yan kuɗaɗe na ne, ko kuma gidan nan wakilci nake na marayu ne, baban su ya mutu aka zo. Akwai abubuwan duk harkar da ka sani ai akwai sadaka, akwai taimako a cikinta. To muna gamuwa da matsaloli iri-iri. Wannan maudu'in muka ce za mu ɗauke shi a ɓangaren haya, sai mu ɓata kwana 3 ko 4 muna ta fito da matsaloli a ciki da shauransu. To gaskiya wannan ƙungiya ta daɗe ta yi nisa wajen yaƙi da ɓata gari na a zo a cutar da mutum, saboda duk wanda ka sani yana harkar ƙungiya ba zai cuci mutum ba. Saboda kamar yadda ka gani da ID card ɗin nan nawa, duk memba ɗina, ko shugaba ne kai ko memba ne kai, kana da ID card. Kuma muna da tsari Na shi kansa sai da filin, sai muka ce in ka siyarwa da mutum filin, kai dan ƙungiya ne, ɗora mashi sale agreement. Sale agreement ɗin nan yana da serial number. Yau in mun siyan maka, mun san kai muka siya, ko da ka je kai rashin gaskiya aka kawo mana ƙara ƙungiya, mun san daga inda za shi. Shi kuma tenancy form ɗin nan, saboda duba da baya an samu rikici na harkokin tsaro iri-iri, to sai muka je muka zauna da jami'an tsaro, SS ne, 'yan sanda ne da waye, a matsayin mu wanda muke assisting ɗinsu wajen harkar tsaro. Su suke providing tsaron, amma mu muke assisting. Yau in ka je unguwa, a dillali shi isan yau ko mata ka karaba da ita mun sani, saboda mu ofisoshinmu, yau ka ɗauki irin unguwan nan taku Sharaɗa, za ka gan mu da ofis a cikin loko. A duk wanda ya zo ya fita mun san shigenka da fitanka. Gidan ma in ka zo mu muka baka, lokacin da zaka shiga mun san matanka biyu ko uku. Yau duk wani abu da yake faruwa mun sani. Yau ko mutum kake nema yana da mota Pontiac Vibe, in ka ba mu rahoto za mu gaya maka daga lokaci kaza yake daga lokaci kaza yake fita, saboda mu ofisoshinmu a nan suke, tunda harkar tamu a cikin al'umma take, ta taɓa rayuwar al'umma 100%. Wannan dai shine a taƙaice.
Na fuskance ka kamar kun ƙara bin doka ta umarnin da hukuma ta ba cewa ko da kuke ba da hayan nan, ku riƙa tabbata kuna bibiya wajen irin zuwa.
To ai kamar yadda na gaya ma, abin da na manta, shi kan ita kanta hayar tana da forms. Me forms? Sai muka zo muka ce to duk member ɗinmu da zai ba da haya, saboda shi mugu in ya to ba a goshinsa zaka gani ba, wani sai ya zo ya dasa abubuwan da za su ɗaga hankalin al'umma sannan abubuwan za su fito. Sai muka ce to duk mutumin da ya zo zaka ba shi ɗaki, ka san ita hayar kala kala ce. A matsayin mu na wanda muke harkar haya a faɗin jihar Kano, mun san kowace area, kana gaya mana mun san yadda ake ba da hayar. Yanzu ka ɗauki ɓangaren ɗalibai, gida ne zaka zo ka tarar da shi ɗaki 10, za a ga ɗalibi ne zai zo ya karɓa. To sai muka ce in wannan ɗalibin ya zo daga Neja Delta ya zo, ko daga Borno ko daga waye, ya zo ka ba shi form, in ka nuna masa ɗaki zai karɓa, to lalle ka ba shi wannan forms ɗin namu na haya wanda jami'an tsaro ne suka shirya mana shi. Idan ka ba shi, kaga student ne, to ya shiga cikin makarantar da ya zo karatu, su saka mana hannu, sai mu damu ajiye a ofis ɗinmu. Yana zuwa yayi wani abu da zai ɗaga hankalin al'umma, sai mu maza mu ɗauko mu kai wa SS ko 'yan sanda. Kaga za a bi wannan information ɗinsa, ɗalibin jami'ar Bayero ne, ɗalibin Northwest ne, nan da nan za su je a nemo information ɗinsa, an san inda za a kama shi. In kuma ma'aikaci ne na gidan jarida da ya zo zai karɓa haya ya ce ba shi da kowa, to ya ka gidan jarida su saka hannu. A'a, sai ya zo ya ce ai shi bai san kowa ba, sai muka ce to member dillali lalle kai shi gurin mai unguwa ko dagaci. Ranka ya daɗe, ga wani ya zo zai zauna a ƙasar ka, amma ya ce bai san kowa ba, saboda haka ya kake gani, a bashi haya? Su a matsayinsu na shugabanni muna da haɗin kai da su 100%. Idan sun duba sun ga cewar eh, ya cancanta, akwai column da mai unguwa ko dagaci zai saka hannu ya yadda ya zauna a unguwarsa, to sai mu da wannan form ɗin ofis ɗin mu ajiye. Ko da wani abu na rashin jin daɗi ya faru, mai unguwa ne ko dagaci ya zaunar da shi, kaga mu mun fita. Saboda a koda yaushe in aka tashi ana kama dillali, ana zuwa gurin jami'an tsaro, an shiga wani yanayi na daban. Sai ka zo ka ga dillali abin tausayi, a hayar da ya ba bai fi naira 30,000 ko 10 ko 20 zai samu ba, sai ya je ya shiga matsalar da naira miliyan 1 ma ba za ta fitar da shi ba. To gaskiya dai ga zubewar mutunci da shauransu, kuma kai ma ka zo ka yi abu na ba daidai ba. To kamar yadda ka sani dai, harkar ƙungiya in dai aka ce a nan mu Hausa Fulani arewacin Najeriya ba a fiye bata muhimmanci ba, amma akwai muhimmanci. Mafi yawancin su wasu sai sun shiga matsala za a ga sun zo inda muke. To ta ya za a yi kai da baka yarda da abin da nake ba, ka zo ka shiga matsala, in ɗauko kuɗin mutane 1,000 ko 20,000 in zo in kashe maka a matsalarka? Ai ba sai ka shiga matsala za ka zo inda nake ba, kan ka shiga matsala za ka zo. Muna ta samun matsala, sai mutum ya shiga matsala yau zai zo ya rijista da kai a ƙungiya, kuma gobe zai kawo maka ya shiga matsala kaza. To gaskiya irin wannan ba mu fiye saurara su ba. Muna dai ta bin hanyoyi da za mu wayan musu da kai a lalle lalle a shigo ƙungiya. Ƙungiya in ka shigo, abubuwan da duk ya taso a gwamnati na tsaro ne na kaza, mu za a sanar mana a matsayin mu na wanda muke masu ruwa da tsaki a harkar mu, kuma za mu kirawo shugabanni domin saƙon ya je ƙasa. To gaskiya kusan hanyoyin da muke bi kenan muke gudanar da harkokinmu a faɗin jihar Kano da kewaye gabaki ɗaya.
To, mai girma ciyaman Alhaji Isa, da ke muka laƙabi Kaci Ƙasa. Akwai yadda wasu hanyoyi da kuke bi ne domin tallafa ko kuma taimaka al'umma masu karɓar haya wajen sauƙaƙawa a cikin community na wajen haɗin kanku, irin kun kira sauran mambobi naku da yaran ku cewar a yi ƙoƙari a wannan shekarar kada a tsawwala ko kuma a kawo sassauci ko dai wasu abubuwa Yadda za a samu sauƙi. Kuna yin wani abin a dunkule a ƙungiyance?
Wal muna yi, kamar yadda ka sani a farko na gaya maka cewar in mutum zai sayi gidan, yawanci mu zai nema, saboda yanzu a nan unguwar taku ƙarshen ta makocinka zai sai da gida, ba lallai ya gaya maka ba saboda zurfin ciki, amma mu zai zo ya gaya mana, mu kuma za mu gaya maka in kana da buƙata ka siya. To lillahi wa rasuli, abin da yake faruwa, mafi yawancin gidajen nan ba namu ba ne. Mu a matsayin mu dai shawara muke bayarwa. Mutum ne ya zo ya sai gida, duba da matsatsin rayuwa da ake ciki, da yana karɓan 150,000 ko 200 ko miliyan 2. To yanzu shi ma kuɗin in ya karɓa zuwa yake sai abinci, shinkafan nan ta tashi, zuwa yake biya kuɗin makaranta, kuɗin makarantar nan mafi yawancin wasu gurare an ɗaga, zuwa yake yi kaza yi kaza. To dole akwai canji na rayuwa. Kurin dai mu daga ɓangaren mu na masu kula da waɗannan abubuwan, in mutane sun zo mukan ba su shawara, mu yi musu nasiha wacce take ta gaskiya mai shiga jiki, na cewar kar a tsawwala abu, abubuwan a hankali yadda dai za a samu daidaito da shauransu. To amma kamar yadda ka sani, ita dukiya maganar mai ita take ji. A wani duk da shawarar da zaka bashi zai ga kurin tunaninsa shine tunani. Kuma harkar, kamar yadda ka sani, har yanzu babu wata doka. Mu ne daga nan ƙungiyar muke ƙoƙarin mu sponsor ɗin wata doka zuwa majalisar dokoki. Yanzu wani ko ka bashi shawarar kar ya ƙara, to ba zai yadda ba, saboda me? Yana jin dukiyarsa ce. In ya zagaya kuma wani in bai karɓi gidan ba, wani yana zagayawa in gidan nasa mai kyau ne, wani zai karɓa a haka. To amma inda doka duk za a yi controlling wa'annan abubuwan. So wannan dokar tamu muna ta magana da majalisar dokoki na cewar ta taɓa sashi iri-iri. Na farko ma dai duk wa'annan dillalan namu da suke zaune kara zube, babu wanda ya isa ya harkar ƙasa a jihar Kano sai ya shiga ƙungiya. Amfanin shigarsa ƙungiya, ba zai zo ya abin da zai ɗaga hankalin al'umma ba. Me yasa? Ya san in yayi za a nemo shi, ana da record ɗinsa, an san iyayensa, an san gidan ubansa, an san inda za a same shi. Dole ya shiga ƙungiya. Sannan kuma in ya zamto cewar kowa ya shiga, to daga nan duk tsarukan da kake so za su tafi.
To da yake hirar tamu ba wai gama ta muke zama na ɗaya ba, amma kusan a ƙarshe, wane mataki kuke ɗauka yadda kuka samu irin yan jeka na yi kaɗan nan, yan yankan awon igiya kai tsaye, wanda dai ba sa cikin ku, ba su da rijista, amma suna ta hada-hada da mutane, haka suna zaƙiya, suna ma aran bakin ku, suna cin albasa A matsayin su ne kuma suna ganin su In kun gama da irin wannan, kukan ɗauki wani mataki ne daidai abin da ya sauwaka kamar da ya dace?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To magana ta gaskiya, kamar yadda kai magana 'yan awon igiya, ai da duk mu ma awon igiyan muke. Ai ba wanda zai cire kansa harka awon igiya. To amma zuwan gwamnati ta ɗan kurkusa kusa, kamar yadda na gaya ma, mun share kusan shekara 24 muna gudanar da ayyukan mu. Lokacin da ita tsohuwar gwamnati ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta zo, sai aka ce to ita wannan awon igiya an daina ta yanzu. To ka san normally ba za ka ce ka daina abu ba kuma baka kawo mutum alternative ba. Ko da musulunci ya zo ana shirka da shauransu, sai aka ce to duk waɗanda suka yi abubuwan nan na baya sun sha. To amma daga yau duk wanda ya kaza ga hukuncinsa, duk wanda ya kaza ga hukuncinsa. To mun yi zama, an kafa kwamiti mai ƙarfi a gurin ƙarƙashin Alhaji Sani Sanhar, wani memba ne na yan board of trustee namu. Muka yi ta rubuce-rubuce da gwamnati. To an hana awon igiya, mun yadda. To amma wace hanya za a kawo? Sai aka ce yanzu private layout za a yi. To private layout ɗin nan yanzu mun tsinduma muna ta yin sa. Yau in ba ni da kuɗi, misali mun samu gurin da zai fili 1,000, sai in nemo ka. Muna da members da yawa kamar yadda na gaya maka. Duk jihar Kano ba ƙungiya da ta kai mu yawa. Duk lokacin da duk wanda ya rasa abin yi, gurin mu zai zo. Duk wanda ba shi da abin yi, gurin mu zai zo. Mu kuma muna ba da aikin yi. Ba office office ne za a gani kamar studio ɗin nan naku, sai ka tarar da mutum 50 suna cin abinci. Wani da safe ɓangaren gini iki, wani ɓangaren haya za a je a nuna. To duk wanda ya rasa abin yi, duk wanda ya ritaya, duk wanda ba shi da wani abin yi, gurin mu yake zuwa. Saboda mu, kamar da ka sani, wannan sana'a ba ko naira ake shiga. Yanzu kai in za ka yi harkar jarida sai ka so kyamara, sai to mu ba ko sisi. Kurin me muke nema a gurinka? Integrity, ka zama kai mai gaskiya ne. Yanzu sai mu shiga gidanka mu karɓo miliyan 10 ko 100, matarka ma bata san ka ba mu ba, ɗan uwanka bai san ya ka ba mu ba. Mu karɓo ta, mu je a yi harka, mu da maka da riba mu baka. Me ya ja wannan? Integrity ne. Ka fuskanta? So harkar tamu kawai abin da take buƙata gaskiya, ka zama kai mai gaskiya ne, kana kawo mutane abu na gaskiya, in sun siya sun ci riba na gaskiya. Gobe inda kai na fara, gobe ban san mutum 20 sai ka turo min su. To harkar tamu gaskiya take buƙata, amma ba naira ɗaya ake shiga, kuma dare ɗaya zaka zama multibillionaire in Allah ya kana da rabo.
Wato kamar wannan gabar taka kamar da mai ɗaukan hoto.
Yawwa, eh.
Malam Yusuf.
Yawwa, eh.
Za mu iya durowa mu zo ofis.
Yawwa, in kun gama wannan harkar, kuna zuwa kuka yi join da mu, in kuna da abinci, maybe sai ka ga abin da ka samu ma a jaridar baka samu ba.
Saboda yanzu akwai wani dillali na da aka je aka same shi, gidan marayu ne, ba ma sa ƙasar. Kurin sai aka zo a nuna musu gida, ana nuna musu nan ne gidan, eh to je ka, ina gurin agent suke, dillalai. Ana zuwa aka nuna, sai shi kadai ya zo ya share ofis ya zauna. Ga gidanmu nan na siyarwa, ga lambar mun, an same sai kaza. Shi kuma makocin gidan ya daɗe yana so. Aka zo aka yi harka kusan miliyan 800 da wani abu. To tunda daga waje suka zo sun san percentage ba za su cinye fa kankace kwabo, sai gashi ya haɗa kusan miliyan 100 da wani abu. Kaga ya samu jari daga ɗan wannan. To harkar tamu, ka zama mai gaskiya da amana, cikin dare ɗaya za ka zama multibillionaire, kuma ba a shiga da naira 10. Kurin gaskiya ake so. Kuma duk inda za ga muna da zumunci. Ofis ɗin mu in ƙarfe 1 ta yi aka zo aka yi sallah, za mu kawo abinci a ci, mutum 10 sai su zo su ci abinci. Da haka da haka kai ma an ka fara wata ran sai ka ga kana da ofis. To harkar tamu, kamar yadda ka sani, tana ba da abin yi 100%, kuma akwai rufin asiri 100% a cikinta.
To masu kallon mu, sauraron mu, kuna sauraron wannan shiri na wato Tsumagiyar Kan Hanya daga tashar Eagle 24 garkuwar al'umma, tare da ni Labaran Isa Sharaɗa, wanda muka samu wato bakuncin shugaban masu sana'ar sai da filaye da ba da haya da kuma gina gidajen ma dai da saye da sayarwa na harkokin da suka shafi ƙasa, Alhaji Isa Kaci Ƙasa, wanda muke tare da shi. Za ku iya samun a shafukan mu na sada zumunta irin su wato YouTube a shine Eagle 24, TikTok Eagle TV, a Eagle 24 TV, sai kuma wato YouTube Eagle 24, TikTok Eagle 24 TV, sai Instagram Eagle 24 NG, sai Facebook Eagle TV Radio, da kuma shafin mu na sada zumunta na Facebook. Insha Allah ta'ala duk wanda ya shiga zai gamu kuma zai same mu. To Alhaji Isa Ciyaman, me za ka karkare da shi duba da wannan shiri mun kawo ƙarshen sa?
Na'am.
Ko ka da wani sako naka na musamman wanda za ka yi al'umma?
To, saƙon nawa a gurguje bai wuce ga ɓangare biyu ba zuwa uku. Na farko, zan yi kira ga al'umma, wannan sana'ar tamu, kamar yadda muka faɗa, akwai kuɗi a cikinta kuma ana harka. Lallai jama'ar jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya su sani cewar dukiya ba banza ba ce. Babu wani dalili da za a bani kuɗin marayu miliyan 10, miliyan 20, ko kuma in je in taro kuɗi na miliyan 10, miliyan 20, in zo zan sai gida ko fili ko kuma wani abu da ya danganci harkar ƙasa, kurin je in tarar da mutum a gindin bishiya bai yi rijista da ƙungiya ban ɗauki kuɗi in bashi. A dukiya ba banza ba ce, ta irin waɗannan hanyoyin ake shiga matsala. Lalle duk wanda zai hurɗa ya tabbatar cewar da ɗan ƙungiya yayi, especially ƙungiyar nan tamu ta Kafada, saboda muna da tsare-tsare tun daga sama har ƙasa. Duk wanda kai hurɗa da shi, ko bai da sale agreement, ya baka ID card ɗinsa na Kafada, kai hurɗa da shi. Idan yi maka abu wanda yake na ba daidai ba, to ka kawo shi gurin mu, within awa 24 za mu nemo shi, kuma duk abin da ya siyan ma zai dawo da shi.
To wata shawara ko kana da wasu ƙarin haske da za ku a hukumance, duba da kuna alaƙa da gwamnati, gwamnati kuma uwar kowa ce kuma jagora ce ga kowa. Ko akwai shawara ga gwamnati?
To kiran da ɓangaren gwamnati bai wuce a lalle wannan doka da muke ta ƙoƙarin za mu sponsor. A dokan nan mun yi bayanai kuru-kuru yadda za a taimaki mu kanmu harkar tamu a matsayinta na sana'a. Ita kanta gwamnati inda za ta haɗa, wato za mu samu synergy da ita, duk waɗannan matasan da suka yi wa gwamnati hidima, idan za su kawo mana su, kashi 50 daga ciki ina da hanyoyin da zan ba su abubuwan yi, tunda mu ba wai gama kurin experience za mu zo mu koya mutane, mu seminoni, kuma mu raba su ofisoshin dillalanmu. To in gwamnati ta haɗa kai da mu, in Allah yadda za mu rage yawan rashin aikin yi. Sannan kuma wannan doka da muke ta son za mu sponsor, lallai gwamnati ta saka hannu a ciki, domin sawa wannan dokar tamu hannu shine zai tsaftace harkar sai da gidaje da fulotai da ba especially ba da hayan nan, saboda a ita muka fi samun matsala. Sannan kuma gina ga su masarautunmu da shauransu, lallai a ba mu haɗin kai na duk wani abu da muka kawo ko kuma muke ganin ba na daidai ba ne, mu haɗa kai da mu da su daga ɓangaren gwamnati da jami'an tsaro domin mu assisting ɗinsu da information da shauransu, domin a tseratar da jihar mu daga ɓata gari da shauransu. To a taƙaice dai yan kiraye-kirayen da zan kenan.
Masu kallon mu da sauran mu, wannan shi tattaunawa da muka yi da shugaban da ke kula da al'amuran da shafi sai da gidaje da filayen fulotai da kuma ba da haya na jihar Kano mai suna Kafada, Alhaji Isa, a wato Alhaji Isa Yunusa ko?
A Isa Kaci Ƙasa.
Alhaji Isa Kaci Ƙasa.
Isa Jibrin Isa Kaci Ƙasa.
Alhaji Isa Jibrin Kaci Ƙasa, wanda ku sani kuma fitacce ne a jihar Kano.
Wannan tasha ta gayyato shi domin a ƙara warware al'umma irin matsalolin da suke damun su, musamman masu ba da gidajen haya da masu ba da hayar baki ɗaya, domin a tsira tare a gudu tare, a tsira tare, domin yadda za a samu waraka kuma cikin kima da karramawa. Kun ji yadda muka tattauna da shi a cikin wannan tasha ta Eagle 24, garkuwar al'umma. A madadin hukumar gidan da ma'aikata ba kafatanin ma'aikata na abokan aiki da wanda ya ɗauka mana hoto Yusuf Abdullahi, nake cewa ni Labaran Isa Sharaɗa da na jagoranci shirin nake cewa ku kasance da mu a cikin ta Eagle 24, garkuwar al'umma. Bisalam.